Yasa har duniya ta tashi ban ga mai haɗa mu da ɗan Shi'a ba. Ai wata mu'amala ta addini, mu'amala kan ta rayuwa, kowa ko wanda ya ce ma Allah yana da ɗa, ba ƙarshen rashin mutunci ba. In ta kama mu haɗa a yi, to zai a haɗa a yi. Shi yasa ɗaliban sunna da suke damun kansu, ku daina damun kansu. Wasu kwanan nan wai an yi hoto da ɗan bid'a. Ina ruwana ni? Ko kafiri ta kama za mu hoto da shi, sai ce matso. Ya danganci me ya haɗa mu da shi. Ka jira in wata alaƙa ce ta haɗa mu da shi cewa in saki addini ko in sassauci da addini, sai ka fito ka yi magana. Amma in wata harka ce ta haɗa mu da shi ta duniya ko wata wasu maslaha ta ƙasa, a wannan na ce matso, kyamara ya ɗauka, yana ruwana da kai? Yana daga cikin kurakuran da duk sanda ka ce wai za ka yi addini wai don ka gamsar da wasu ba Allah ba, to akwai aiki a gabanka. Saboda haka duk wanda yake ɗalibi na ya yadda da ni, don ka gani da hoto da wani, kar ya dame ka. Yawa, akwai munasaba da ta haɗa mu da shi, amma ba munasaba ba ce ta wai abin da nake kai na aƙida in yi sassauci a kansa ko in sake shi, ko munasaba ce da take da alaƙa da wani abu na addini ya haɗa mu, wai an haɗu na waddu law tudhinu fa yudhinu. Ba wannan ba ne zai haɗa mu, ba shi ba ne zai haɗa mu, ba abin da zai haɗa mu. Saboda ka kakkuda mu. Na faɗi wannan ne saboda watakila wata rana kana iya gani, ko kuwa? Yawa, a'a, watakila wata rana kana iya ganin wani shirgegen ɗan bid'a, ko kuwa? Kaga mun haɗa an yi hoto, to ya danganci me ya haɗa mu. Ba haɗuwa muka yi ba a yi bid'a. Watakila wata maslaha ce ta ƙasa wacce tunda Allah ya haɗa zaman ƙasan ba zai yiwu ba, dole sai da ba sai da su. To dole a haɗa a yi da su, ko kuwa? Yanzu duk wanda suke wannan zage-zagen a cikin akwai malaman da suke girmama ɓangarorin guda biyu. Lokacin da fitina ta taso, aka ce an haɗu tsakanin malaman ɓangarorin guda biyu an tafi Nijar. Watakila ma wani yana Nijar ɗin can, amma sanda aka ce da 'yan bida da ahli sunna sun tafi don maslahar ƙasarsu, a lokacin bai cewa yin hoto a haɗu da 'yan bida a aje don maslahar ƙasarsu haramun ne. Ko haka ne ko ba haka ba ne? Eh? A ka ƙyale can. Saboda haka ba abin da ya dame. Eh? Ina? A ku daina kiran suna. Ba abin da ya haɗa ka da su. Saboda haka in ka gana ya hoto da wani, ba abin da ya dame ka da hoton. Yawa. Abin da za ka sa ido kawai jira ka gani, abin da nake karantarwa na addini da sunna da aƙida na bari, na sauka, shikenan kawai. Kuma mai haɗa mu da shi wanda shikenan kawai. Saboda haka ba bautar wani nake yi ba, kuma ba yana addini dan wani ba ne. Saboda haka abin da ke gabana kawai shi ke gabana. Saboda haka ba dan bid'a ba ko kafiri ta kama min hoto zan ce matso nan, wataƙila ma guda biyu zan haɗa, ɗaya a dama ɗaya a hagunce, kai matso nan, kai matso nan. Ba shi kenan ba, kalas, kakku da kakku wahal da kanku. To shine wala dan mutumin da ya gitto wa fitina sai Allah ya jarrabe shi da ita ta gitto masa. Yasa ɗalibai nake cewa su dinga bi a hankali. Mu dai in Allah ya da ba za mu je mu janyo fitina ba. Yawwa. Duk girman fitina in baka janyo ta ba, wallahi in ta zo sai Allah ya baka ikon cin jaraba a kanta. Amma wallahi fitina ƴar ƙarama in kai ka je ka janyo ta sai ta baka ruwa. Yawwa. To yana daga cikin hanyar da yasa kaga idan mutane suka saba kawai da zaran sun tada ƙura su ce shugaba su ya sauka, na rantse da Allah babu ranar da ƙasa za ta zauna lafiya. So da har duniya ta tashi akwai wanda ba za ta taɓa yarda da shugabancin ƙashe. Sa kaga ita hukumar Saudiya da ta yarda da fatawar malamai cewa zanga-zanga haramun ne, me ke kawo ai zanga-zanga? Haƙoƙinku. To ba a ma ci haƙƙin naka ba, ballanta naka yi. Ba shi kenan ba. In kana da complain rubuto, zo ka faɗa wa gwamnati, za ta saurari kukanka don ba za ta bari a zalunce ka ba. To kai mata zanga-zanga na me? Tunda sun gwada bitta riba a baya, an ga irin ababen da ta haifar a wasu gurare daban-daban. Shi fa ɗan adam ɗabi'arsa tunda azzalimi ne, haka Allah ya wasafa shi, jahili ne, kana ƙyale shi babu doka, na rantse da Allah ba za a zauna lafiya ba. Ka gani? Kuma yanzu ba gashi nan bincike ya nuna cewa ba shi Ibrahim Ra'is nan da aka kashe, an nuna cewa da drone suka yi amfani da shi suka kai mai farmaki. Ai mun ce muku ku jira ila yawmil qiyamata ba za a taɓa rigima tsakanin Isra'ila da Iran ba. Duk rigimar da za ku gani ta fili, na rantse da Allah, ta siyasa da munafunci ce. Wannan zargin cewa su suka kai mai hari akwai shi ko babu? Akwai. Amma kun ga Iran duk makaman da ta mallaka ta ce bari sai ta je ta kai ma Isra'ila hari. Eh? Eh? Qasim Suleimani lokacin Donald Trump Bayan da duk suka gama amfani da shi a ƙasashen waje, waye ya kai ma Qasim Suleimani hari? Amerika ce ta kai mai hari, kuma a fili ta kai mai hari, ba ta ɓoye ba. Da ta Amerika ta kai wa Qasim Suleimani hari ta kashe shi, kun ga Iran ta tashi makaman jirgin yaƙin ta, ta ce wallahi sai ta je ta fafata da Amerika saboda ta kashe Qasim Suleimani. Na rantse muku da Allah, duk abin da za ku ga an yi in dai tsakanin waɗannan 'yan Shi'a ne da waɗannan mutanen, ku ƙyale su. Drama ce kawai, wasan kwaikwayo ne kawai za a shirya, kuma ƙoƙarin ake a wawantar da hankulan musulmi, a nuna musu ba wata gwarzuwa a duniya da ke iya fuskantar su sai Iran, a nuna muku kowa lalatacce ne, kuma ƙarya ne, mu mun sani. To shine kun ji fa inda matsalar ta fara ma. Tawaye da zanga-zanga da aka yi ta kai da kashe Sayyidina Usman fa, wannan mutumin shi ya zo da sunan rigar musulunci ya fara shirya musulunci wannan kitimurmura. To sai dai baka karanta tarihi, baka san addini ba, baka san me ya faru a baya ba. Wanda kuma yana daga cikin matsalar da al'umma ta samu kanta yanzu a ciki, ƙoto an koma bayan abinci kawai. Har wasu malamai zaka ji suna magana cewa wai an shiga yanayin da wai ɗan Najeriya bai gane karatu saboda ana jin yunwa. To shikenan, yanzu duk wani mai karantarwa ya bari sai ran da kowa ya ƙoshi sannan a dawo karatu. Na faɗa na ce na rantse da Allah, ni ban yadda da talauci ya zama uzuri ta kowace fuska ba. Nan masallacin da Allah a faɗa mana wake da riga ɗaya. Talaucin da sahabbai suka yi, na rantse da Allah, ya fi talaucin mu. Har sai da annabi amma ya ce musu mal faqara aksha alaikum. Mutum ne fa zai zo maka da rafkekiyar waya da data da intanet, amma yana maka kukan bai karya ba. Maimakon ya sai da wayar, ya sai ya karama, ya biya wa buƙatar shi ta yanzu in ta warwaru, a'a, sai ya zo maka da rafkekiyar waya. Tana gata da intanet, tana shan data, tana komai, amma yana maka kuka bai karya ba. Na sha buga misali na ce in ka ban nan tafi nan Taraban nan, za ka je za ga mutane an duk kajin da suke soyawa sai an cinye su, amma wallahi haka mutane ke kukan babu abu. Sannan mu dawo gaba ɗaya yanzu da ake maganan komai ya tashi, dan Allah waye aka ƙara mai shi bai ƙara ba? A faɗa mana. Wa ya ƙara, wa aka ƙarawa shi bai ƙara ba? Gidajen haya daga sanda aka ce abubuwa ya tashi, kuɗin ya ƙaru ko bai ƙaru ba? To dan me in ba zalunci ba kai a ƙara ma ka ƙara kuma ka ci gaba da kuka? Shekaran jiya fa daga maganan za a shiga zanga-zangan nan, saboda mutane fatan bala'i suke yi, ana siyar da kwandon tumatir da waye naira 4,000. Daga jin cewa a ranar kaza za a yi zanga-zanga, an na aika an siyo ma mahaifiyata 4,000, washe gari aka ce an koma an ƙara 3,000, ko ya zama 7,000 7,000. Don Allah yana da alaƙa da dala ne? Ku riƙe sunna ce ta Allah, aya 129 cikin suratul an'ami. Duk inda kaga Allah ya jarraba mutane da shugabanni azzalimai, na rantse da Allah su ma azzaliman ne. Wa kadhalika nuwalli ba'da zalimina ba'dan, haka za mu ɗauki azzalimai mu ɗora wa sashi akan sashi bi ma kanu yaksubu, saboda abin da su ma suke. Shinkafa fa muka zo za mu raba, sai mu haɗa mutane da Allah, ga nan ba za a bayar. Kun san a haka wani bai hana shi sai ya zo ya karɓi nashi ya karɓi na wani. Wanda inda za a yi tsari, in ka karɓi naka kai haƙuri ka tafi ka bari wani ya zo ya karɓi nashi. To wani ya yadda ya karɓi nashi ya karɓuwa na wani. Wannan fa shekaran jiya jiya muka yi wannan fa. To a wajen abin da yake naku iku iku yan uwanka, a ce ka samu imanin da ni na samu, ya kamata ɗan uwana ya yi mai, amma sai na karɓe nawa in karɓewa. Kuma wanda ya zo karɓar shinkafa bai da abin da zai ci, shine kuma zai koma fa sai ce shugabannin azzalumai ne. Shi yanzu ya karɓe na wani ya karɓe nashi, shi ba zalunci ba ne. Mu daina yaudarar kanmu, faɗa ma kanmu gaskiya. In za a gyara kawai a dawo a gyara, shikenan kawai. In ba za a gyara ba to shikenan sai a ci gaba da tafiya haka. Ina ganin wanda aka yi ƙari bai ƙare ba shine kawai mai maula. Ko kuwa mai maula? A'a, ba halgata malam, wanda za a ba mai maula yana da zaɓi, ya isa ya zo ya ce shi ma ya ƙara. In kana ba shi naira 100, ka ɗauko da naira 100 ka ba shi, zai ce to Alhaji ka san fa Abubuwa fa sun tashi, kai ma fa ya kamata ka ƙara. Eh, wanda ya ƙara aka ƙara shi bai dama ya ƙara, shi ne wanda kawai dama maula yake. Eh, Allah ya samu dace. To su ne kaga fan hadu fil amri, sai suka kutsa cikin al'amari, fa harriku, sai suka motsar da shi, wabda'u bit ta'ani, sai suka fara suka ala umara'ikum, akan shugabanninku. Ku fanhadu, ku zabara, fil amri fa harrikuhu, ku motsar da shi, sannan wabda'u bit ta'ani ala umara'ikum, ku fara suka akan shugabanninku. Kun ga an samu rashin sika tsakanin shugabanni da al'umma. Sai zamanto sanda da ake so a faɗawa yanzu mutane wani abu su fahimce shi, sai an yi amfani da malaman addini. To malaman ne kuma yanzu aka tasa gaba, ake so sai an rasa siƙa tsakanin al'umma da malamai. Saboda haka ni duk lokacin da na ga wani ya fito ya zage ni ya kaza, wallahi kawai ɗauka nake banda alaƙa da shi, khalas, shikenan. Na tabbatar da duk wanda ke kallo na a matsayin malami da ni ɗalibi na ne, wala ba zai min wannan hujumin bai fito na fito da ni akan wani abu na duniya da ba tabbas. Yanzu wanda suka ci mutuncin mu shekara 14,000 da 15 akan wancan da ya tafi, ba gashi ya tafi ya ban mu da su ba, kuma arziki suka yi. Bal ma hasali duk wanda suka sa ransu sai sun huta, sun fi kowa wahala. Ana faɗa muku ce akwai wanda da aka zo wane ya ci zaɓe, buhun shinkafa ɗaya da rabi zai kinkimo ɗaya za a je a walima, matar ta ce a gwada rabin nan, ya ce a ina ni na san wanda suka yi cewa yanzu lokaci yayi zai sai gida, zai sai mota, zai ƙara aure, saboda kawai wancan ya zo. Shikenan, tun daga ran da ta ce ya fita daga wannan buhun shinkafar har yau bai sake sa ku shigo da buhun shinkafa gidan ba. Shikenan. Wadaka mutane za su tafi. Abun mamaki fa sai kaga ɗan siyasar da ko sallama mai kyau bai iya ba, in zai yi sallama zai ce jama'a salamu alaikum, ba salamu alaikum yake cewa. Inda malamai za su baka tausayi, sai an zo ɗaurin aure ka ga mutum da girman shi da kuma ba wai ka sa shi ka ce jalimanci ko addini ko wani ba, sigan aure in ka ce a yi, sai ga wani ya zo ya ce to na taho neman iri ne, wala yadda ka san albasa. Kuma alga ta malam baka kallon wajen sigan aure ma ana dambarwa. Eh, sai an ta tasawa sigan aure. To haka fa duk kawai dan malamai suna so ya za a yi ka kaddara ka cutu akan wani abu na duniya a addini fa. Ai shi yasa kaga annabi ta ankarar da sahabbai kada duniyar ta zama musu matsala, har ya dinga nuna musu ce abin da nake jin tsoro da an buɗe ta da kun fara at-tanafus tsere so sai ta hallaka ku kamar da ta hallaka wanda ke gaban ku. Wa azharu al-amra bil ma'ruf wan nahy anil munkar, sai ya ce sannan ku bayyanar da siga cewa kamar kuna umarni da kyakkyawan abu kuna hana munkari. Tastamilun nasa, za ku karkato da mutane. Wad'uhum ila hadha al-amr, sannan sai ku kira su zuwa ga wannan al'amari na waɗannan shimfiɗin da ya ga yadda za a yi a kifar da gwamnatin Sayyidina Usman. Wannan ya zo cikin Tarihu Tabari fi ahdasi sanata 35, a cikin ababen da suka faru a shekara na 30 da ainihin wato biyar. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace, ya sa mu gama da duniyar nan lafiya.